G-Fresh ya ce matar shi wannan ma da ya ƙara aure ta yi yaji ta tafi bayan ya rabu da Nicki Minaj. To tsakani da Allah, a sabgan nan ni ne ba a dubawa. Wannan harkar ni ne ba a duba a cikin G-Fresh. Yanzu saboda tsabar rashin mutunci, saboda iskanci da wulakanci irin naka, to ba za ka saki wannan ba. Na gaya ma ba za ka sake ta ba, kuma idan ka kuskura ka sake ta, sai na maka mugun rashin mutunci. Saboda ni a gabaki ɗaya harkar nan ne ake cutarwa. Gaba ɗaya na cutarwa. Yanzu ita Nicki Minaj har ta bar gidanka, har ta bar gidanka ba ta taɓa yin amfani da garin ɗan waken kamfani na ba. Ba taɓa yin amfani da garin ɗan waken kamfani na ba. Sannan kuma yanzu ka zo ka ƙara auren wannan, ita ma gashi ka seta mata hanya ta yi yaji. To idan ta yi yaji, tsakani da girman Allah ka ƙara cutar da ni. Ka cuce ni, ka zalunce ni, kuma tsakanin da kai sai dai in maka wuta blabla. Yanzu ba ita yanzu wannan amarya da ka aura, ita ga taliya Hausa, taliya Hausa ta 'yan murji, kuma kai mayan abinci ne. Duk wanda ya san ka ya san kai mugun mayan abinci ne kai. To ba a dafa garin dan waken kamfani na ba, a dafa taliya Hausa ba ta kamfani na ba, a yi maka garin alala ba, a yi maka alala ba gashi na kamfani na ba. Duka ba a yi ma amfani da komai na kamfani na ba, sai sakin sa kake. Ka ta sa su a gaba, sai sakin sa kake, ka sa su a layi, wannan ta zo tabbata ba wacce ta yi girki da kayan product ɗin kamfani na, saboda kai baka da mutunci. To ka sake ta sai na maka rashin mutunci. Ka bari in ma za ku rabu din, ka bari sai ta amfani da sabaya kamfani na. Idan ta amfani da sabaya kamfani na kuma tana gyara jiki, na tabbatar ma ta ka kuskura mata ka ta amfani da wannan sabayar, ba kai ba ma sakinta. Wannan ai wulakanci ne da iskanci. Ka zo ka tsaya mutane a gaba kai ta sakin su duk cikin su. Ka bari mana su dinga ma girki da kayan kamfani na, in ma rabuwa ya ku rabu. Amma ba su maka girki da kayan kamfani na ba, kawai ka zo ka dinga sakin su. To mu ba da goyon baya ka sake su ba, ba mu ba da goyon baya ka sake su ba. Yawwa, ka bari su zo su yi maka girki da kayan kamfani na, in ya so ko a sasanta daga baya. Amma ni aka cutar waye, ban samu ciniki daga gidanka ba har yanzu, G-Fresh.